Barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A yau insha Allah kafin mu fara da tambayoyi, akwai ɗan sanarwa da al'ummar wato anguwar ɗan rariya suka aiko da ɗan sanarwa ga al'ummar unguwar.
Ana tambayoyin ma ka fara samu.
To bari fara tambaya. To bari fara da tambayoyi insha Allah. Mai tambayar mu ta farko a yau yana tambaya ne game da wani al'amari da ke faruwa a tsakankanin manoma ko kuma mutane dai gaba ɗaya. Wato wani lokaci zaka ga wato an je an yi cinikin yabanya a tsaye, ma'ana amfani an shuka, amfani ya fara girma, wanda ya shuka bisa wasu dalilai na buƙata, sai kuma ya sai da wannan amfani a tsaye a lokacin da yake kan yabanya. To mai tambaya yana so ya ji kamar yin wannan ciniki a musulunci ya yiwu ko kuwa akwai matsala?
Gaskiya fuqaha ba su yarda da wannan cinikin ba, ba a yi. Allahu a'lam.
To mai tambaya na gaba yana tambaya ya ce, malam, kamar mutumin wani lokaci ne ya kamata a tsayi da yin sahur, duk da dai lokaci ya zo ƙarshe yanzu? Ya kai kimanin ƙarfe 5:25 yana sahur. To daga baya dai ya ce gwara ya tambaya ya ji wani lokaci ya kamata ya tsaya.
Gaskiya 5:25 alfijir ya fito ai. Inda ake saɓanin ma, wasu sun ce ba minti 10, wasu ka ce a 5 ɗin ne. Amma inda ya gota 5 gaskiya alfijir ya fito. Wanda ya yi azumi a wannan fagen to zai rama azumi. Ba sun ce duk wanda ya yi sahur yana kokwanton fuduwar alfijir to zai rama azumi ne, amma dai ba kafara. Wallahu a'lam.
Kamar mutum ya fara sai ya gagara saboda wani sabon wanda ya shigo
To kamar misali akan cinikin yabanya, kamar gonar da mutum ya fara ta shinkafa ta kadada, ya fara sai ga shi ba zai iya ƙarasawa ba saboda yanayi da ake ciki. Shine wai kamar misali zai yi ya sayarwa wani, shi kuma ya karɓi gonar ya ci gaba da uzurinta. To a nan wasu malamai suka ce shi ma nan ba magana ce ta sayarwa za a yi ba, ba sayarwa ba ne. Shi wanda ya yi aikin gonar sai a tambaye shi nawa ya kashe gonar daga farko zuwa yanzu, nawa ka kashe. In aka tambaya aka ji iya abin da ya kashe, sannan sai a nemi ƙwararru su tabbatar cewa lalle rashin ƙarfin ƙarasawarsa ne ya sa ya bari, ba rashin kyan gurin ko rashin abin nan amfanin da aka sa a gurin ko wani abu mai kama da haka ba. In ƙwararru suka tabbatar da haka, shikenan sai ga shi ba zai iya ba, in ya bari zai zama asara. Kai kuma kaga za ka iya ƙarasawa, kana da abin da za ka ƙarasa, kuma kake ga ba za ka iya bashi ya ƙarasa ba, shikenan sai ka sallame shi, ka bashi abin da ya kashe, daga nan kai kuma sai ka ɗaura ga abin da Allah zai yi. Ko sun ce hakan yayi. To amma son samu in ya zo da kukan hakan, wasu malamai suka ce shi ɗin za ka taimakawa, in ya ƙarasa amfani sai ya baka kuɗinka wanda ka ara masa ya ƙarasa ɗin, zai fi lada, zai fi ma a ce kai ka mai gurbin. Eh, amma an yi wancan ɗin kuma ya halitta. Wallahu a'lam.
In aka yi wancan ɗin da ya ba matsala ke.
Eh, ba matsala aka yi wancan.
Domin kamar mu ma a can yamma ana irin wannan, sai ga mutum ya ware wani ɓangare na fadamar rakensa ya sayar yana tsaye a matsayin kuma yabanya.
Eh, wannan an ba yabanya su ne ba, in amfanin ya kai yadda an san cewa ya kai, shi ɗin cinikin su ɗin ma ya halatta. Wanda bai kai ba, ba a tabbacin nasa ko kyansa, shine ba a so a yi ciniki a kai. Eh, wallahu a'lam.
To wanda yana tambaya ya ce, malam, kamar namiji ɗan shekara nawa ya kamata ya daina shiga gidan matan aure?
Namiji kenan?
Eh.
To ai ba wai misali shigan aka hana mu, lura da ayar jiya. In zaka shiga ɗin kawai sai da izini ne. In ka zo, abin da Allah ya ce nemi izini, an maka izini, ka yi sallama, ka nemi izini, amma izini sai ka shiga. Tunda ai ba a zuwa haka kawai a shiga gida sai da wani uzuri, sai da wani dalili mai ƙarfi in ka ga mutum a gidan mutum. To amma kamar misali a Misali ko almajirai da za zo su shiga, ko su wanda ana yi da su yau da gobe, su wannan an san yanayin shigarsu cikin gida ai. Wannan an san yanayin da suke shiga gida kuma su fito. In shigan ya kama, akwai lokutan da aka hana, kamar bayan isha. Lokacin a al'adar Laraba su bayan isha lokaci ne na bacci da su da iyalansu, ko lokacin garjin rana lokaci ne na kuɓewa a huta. Irin wannan lokutan duka ba a so a shiga a tsaya kan mata. Amma misali kamar shi wannan da yake magana, in dai mutum ya kai balaga, wa iza balaga ladfalu minkumul huluma falyastazinu kama stazana allazina min qabli. Idan yara sun kai fagen balaga, to shikenan za su shiga gida su ma su nemi izini kamar yadda kowane balagan zai nemi izini. Wannan shine a taƙaice, wallahu a'lam.
To wannan yana tambaya ne ya ce malam, ya yi rantsuwa akan ba zai karɓi wani abu ba, amma fa a cikin ɓacin rai rantsuwar, daga baya kuma ya karɓi wannan abun. To yanzu tambayar sa nan, zai yi azumi ne ko ya matsayin wato rantsuwarsa a nan ya take?
Akwai kafara, zai azumi kafara ko kuma ya ciyar, wanda ya fi mar sauƙi, ko ya yanta baiwa. Sai wanda ya fi sauƙi. A taƙaice dai akwai kafara, zai kafara. Na.
Wannan yana tambaya ya ce malam, kamar wadi yana ɓata azumi ne ko kuwa baya ɓata azumi?
Shi wadi in kaga ya fito ɗayan uku ne: imma mutum ya ɗauki kaya mai nauyi, imma yunwa ta ci jikinsa, imma zafin rana. Wannan duka suna kawo wadi. Fitansa kuma daidai yake, tsarkinsa yana daidai da fitsari ne shi, wannan babu komai. Maziyi ko maniyi shine yake taba azumi. In maziyi ne ya karya azumi zai sake, in kuma ya kai shi ga fidda maniyi kuma, to wannan za a dubi yanayin fitarwar tashi a nan, in aka auna akwai ramako kuma akwai kafara. Wallahu a'lam.
Wannan yana tambaya ya ce malam, tambaya ta a nan ita ce, mutum ne suna zaune da maƙocinsa, kuma sai ɗan rashin jituwa ya haɗa su, har ma suna ɗan gaba ta tsawon watanni. To shi kuma ɗan yana so su daidaita, bai san za su ɓullo don su daidaita ba, saboda yana kallon wancan bai gama wato hucewa ba. To ya zai ɓullo mu wannan al'amari a musulunci?
Wannan shedan ne kawai yake nuna mara yadda shi ma yake kallon sa, haka shi ma wace yake kallon shi. Kallon kallo ne. To kai din sai kai ƙoƙari kai din. Manzo Allah ya ce in irin wannan ya faru, mafi alherin su shine wanda ya fara zuwa ya sallama dan uwan shi. Ka je ka yi sallama, ka zauna da shi, da kai sai shi, ku zauna ku tattauna, ka nuna masa kai dai yanzu ka zo ne kawai dan ka bashi haƙuri akan wannan gabar da ake yi. Haɗa shi da manzon Allah, ka ce na zo saboda girman Annabi Muhammadu, duk abin da na yi maka ka yafe min, nima duk abin da kai min na yafe maka. An gama. In dai musulmi ne ka haɗa shi da matsayin annabi kan ai dole zai saurare ka. Wannan ita ce shawarar kawai. Wallahu a'lam. Karanto.
Ya ce wannan yana so ya ji hukuncin wato magidancin da ya kai wata 2 bai saurari iyalinsa ba, ma'ana zamantakewarsu na aure. A duk nuni da za ta yi ta yi, amma dai hankalinsa bai dawo kan nan ɗin ba. To me ya matsayin zaman su ne a musulunci?
Wannan shine a nemi farko dai su ne za su sulhunta. Su ɗin za su zauna a tsakaninsu shi da ita, ta yi iya ƙoƙarinta na taga ta magance wannan matsalar, duk da cewa kinaya ce ta yi.
Za ta
Magana ta kinaya ce ta yi, abin da Bahaushe ke cewa jirwaye mai kamar wanka.
Suna Ok, to.
Maganar tata, saboda haka ita ce za ta yi iya ƙoƙarinta. Allah ta'ala yake cewa lati takafuna nushuzahunna fa izuhunna wa hajruhunna fil madaji'i wadribuhunna. In kun ji tsoron kudindine, to shine abu wannan hanyoyin guda uku: wa'azi, ƙauracewa, bugun da baya tada jiki. Duk da cewa ba lokaci, magana ce mai ɗan faɗin gaske. Can kuma in daga ɓangaren sa ne, sai Allah ya ce wa in imra'atun kafat min ba'liha nushuza nawa iradan fala junaha alaihima an yasalaha bainahuma sulh.
Wa sulhu khair wa uhdratil anfus shuhha.
A ina yaran suke? A ina yaran suke?
In daga ɓangaren sa ne wannan ayat ta biyu, in daga ɓangaren ta ne kuma waccan ayat ta farko.
Oh, sun bata ne?
Saboda haka su ne za su zauna su sulhunta, in ya gagara sai a sa alwalai a tsakani.
Ok, daga can suka bata?
In yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. In dai ana so a gyara din, to Allah zai samu mafaka a ciki. Wannan magana ce ta cikin gida ba ta waje ba. Allahu a'lam, alhamdulillah.
To alhamdulillah, sai masu na farko dai akwai bayan Allah da suka aiko salatan da kuma hailaloli da suka yi. Saboda yanayi lokaci ina ganin gobe ya kamata mu duba wannan layin. Akwai sanarwa na ɓatar yara guda biyu daga zango. Idan Allah ya sa sun shiga hannu to sai a kawo su ko a kai su gun agaji. Wata baiwa Allah ta aiko da sarka 500 tana bara addu'a ga jikokinta, Allah ya ba su miji nagari. Wanda ma yan tana bara addu'a ne ga mahaifiyarta saboda yanayi na rashin lafiya da take fama da shi. Sai kuma kamar sanarwar mu ta ƙarshe a ta farko da muka mara magana, a waɗannan bayan Allah na anguwar wato 'yan rariya sun ce da Allah a sanar ma 'yan uwa ne musulmi ana ɗan yawan masu ɗan sace-sace a unguwa da masallatai. To da Allah suna bara addu'a da kuma roƙo ga 'yan uwa masu wannan abu, Allah shiryar da su. Kuma sun yi ƙudurin aniyar za su kewaye alƙur'ani akan wannan abu, amma dai kafin haka suna roƙo da Allah masu wannan aiki su daina haka nan, kuma Allah shirya da mu baki ɗaya.
Alhamdulillah. Istighfari 11, salatu annabi 11. Ma da fatiha jami'an, Allah ya amsa mana. Bismillahir rahmanir rahim.
Ka ajiye wannan ta salati ya zama tana kusa da kai gobe.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ba ma ne ciki da.
Akwai wata yarinya yanzu da aka shigo da ita daga hannun ya agaji ya.